Amincin Allah da rahmarsa su tabbata ga ma'abota kallon tashar zafafan littafan Hausa TV. Asma'u Irmama sunana, ɗauke da wannan shiri na har wa yau dai. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode. A yau mun zo muku da littafin fasihiya kuma hazikar marubuciyar nan wacce ta shahara gurin faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da ilmantarwa. Ba kowa bace face Mamuji a cikin littafinta mai suna Ubaid Malik. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya a cikin wannan littafi. Mai sauraro, da jin wannan littafi na san cewa ka san akwai abin sauraro da yawa a cikin shi. Kar in cika ka da daɗin baki. Mu haɗa a cikin Ubaid Malik. Farawa ƙoƙarin sauke kayan da ke kan jakinsa yake yi, fuskarsa cike da annuri da farin ciki, jikinsa ma na nuna hakan saboda yadda yake sauke kayan da kuzarinsa da dukkanin himmarsa. Fitowa bayi matarsa kuma uwar 'ya'yansa ta yi tana kallonsa cikin tsananin mamakin ganinsa a daidai wannan lokacin. Kallon sama ta yi tana son kwatanta lokaci, idan ta kwatanta daidai za ta kira lokacin da wuraren ƙarfe 3 zuwa 4 na yamma. Duban uban kayan da ya shigo da su da jakin ta yi tana sake bayyanar da mamakinta a fili na ganin sa rana tsaka ba tare da lokacin zuwansa ganin su yayi ba, saboda a ka'idance aikin su yake sai bayan sati 2 yake zuwa ganin su yayi kwana ɗaya ya juya, sai kuma bayan wani sati 2. Yau kwanansa 6 da komawa, amma gashi tana ganin sa har da kaya haka. Inda yake ta fito tana ɗan sake fuska kaɗan, ta ƙaraso tana karɓan katon akwatin ƙarfensa da yake ƙoƙarin saukewa daga kan jakin, tana ɗan nishin nauyin akwatin ta ce, "Abal, kai ne yanzu?" Kallon kayan da ta sauke ta yi maido kallon ta kansa ta ce, "Wannan dukkanin kayan fa, fatan dai lafiya?" Yana ƙarasa ajiye ɗaurin ƙarshe da ke kan jakin, ya jasa zuwa wata rumfar da ke can nesa da ɗakunansu wanda suka ɗaure dabbobinsu lokacin da suke dawowa daga kiwo, ya kai sa ya ɗaure sa, ya dawo yana zama kan saƙin da ta shimfiɗa masa yana cewa, "Alhamdulillahi ya Ubangiji." Ruwa ta je ta ɗebo masa a ƙaton kofi mai nauyi ta kawo gabansa ta ajiye, tana zama gefensa cikin sauke ajiyar zuciya tana sake gaishe sa, wannan karan cikin yaren suna Amrehin ta ce, "Barka da dawowa." Shan ruwan yayi sosai yana jinjina mata kai yana cewa, "Yawwa, barkanku da gida, na same ku lafiya?" "Alhamdulillah," ta ce tana sake masa kallon tambaya saboda ga baki ɗaya hankalinta ba a kwance yake ba da ganinsa a gida a wannan lokaci, saboda ta fi kowa sanin tsananin ƙarfi da ikon masarautar Dela da ke da shi akan ma'aikatansu. Dan shekarunta 20 har da 'yan kai ba tare da mijinta ba, sai dai ya zo ya ganta duk bayan sati 2 ya koma. Sai dai idan ita ce ta kai masa ziyara, wadda kafin ta gansa ma aiki ne, sai yanzu da shekaru suka ja sai dai 'ya'yansu su je su gansa duk bayan kwana 2, sai gashi yanzu tana ganin sa kwatsam haka ba tsammani. Sauke numfashi ta yi a hankali za ta yi magana, ya riga ta da kallonta cikin tattara 'yar natsuwarsa a fuskarsa da dattijantaka ya ce, "Jamila, na san hankalinki ba a kwance yake ba da gani na a daidai wannan lokacin. Ki kwantar da hankalinki, lafiya ce ta sanya ni dawowa, babu wani abu da ya faru kamar yadda kike tunani. Na dawo gida ne wannan karan gabaki ɗaya da yardar Allah, shikenan zan samu 'yanci na, zan yi rayuwa tare da ku cikin iyalina cikin natsuwa." Wani guntun murmushi ta sauke, wannan karan dukkanin jikinta na yin sanyi da jin abin da yake faɗa, wanda ta san ba iyakacin maganar kenan ba, akwai babbar maganar da ke gaban wannan da ya fara. Ta ɗago murya a sanyaye tana kallonsa ta ce, "Neges?" Ɗan ɗauke kai a hankali cikin ɗan jin nauyin ta ya jinjina kai a hankali ya ce, "Eh, Negestati." Sama numfashinta ya yi cikin wani irin yanayi na tsoro da muguwar bugawar da zuciyarta ta yi, ta sunkuyar da kai, idanuwanta suka fara ƙoƙarin cikowa da hawaye. Ya kalle ta kai tsaye ce, "Mahaifina ya yi bauta a Dela tun yana da ƙuruciya har tsufa ya kama sa, sai da ya kai baya iya wata bautar, ni ya bayar ya ‘yanci kansa a bautar Dela. Na yi bauta a Dela tun ina ƙaramin saurayi na har na zama cikakken saurayi, har na aure ki muka tara yaran da ke gabanmu. Na yi shekaru sama da 30 ina bauta a Dela. Kin yi shekaru kusan 20 ko fiye kina zaman kaɗaici ba tare da mijinki ba. Yarana sun taso ba su zauna da mahaifinsu ba, suka samu dukkanin kulawarsa. Shin kina ganin bai kamata ba ni ma na sami yanci na dawo gida ba, na huta, ɗaya daga cikin ‘ya'yana ya fanshi yanci na? Jamila, kin fi kowa sanin daga nan har lokacin da rai zai yi halinsa ba barin Dela zan yi ba, matuƙar ba wanda zan bayar maimakon yanci na. Da ina da ɗa namiji, bautar da mahaifina yi har ya bar duniya ni ma na yi, shi ma ita zai yi. Da haka zuri'a mu za ta yi ta tafiya fa. Amma yanzu daga kaina insha Allahu wannan gadon bautar ya ƙare, Saboda ni ne mai 'ya'ya mata, su ba bauta za su je yi ba, Nagestati za su zama. Rintsa idanuwanta ta yi a hankali tana mai da hawayenta saboda kada ya ga rashin haƙurinta ko rashin hankalinta. Ta ɗago ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Nages, a cikin su biyun wacce ce ka zaɓa da ta zamo ɗin?" Numfashi ta sauke a hankali tana bayyanar da dukkanin damuwarta a fili. Muryarta ta yi tsananin sanyi ta fara cewa, "Abal, dukkaninsu su uku ni ce na haife su, na raine su, na zauna da su, na san halin kowace daga cikinsu. Maryam ba ta cikin lissafi saboda ita ce ƙaramar su, ga baki ɗaya shekarunta 10 cif. Fadima da Nuru su ne ake magana a kai." Wani tsananin sanyi muryarta ta ƙara, zuciyarta ta yi nauyi, tana ji tun yanzu dukkanin burukanta da fatanta akan 'ya'yanta yana rushewa tare da dukkanin kuzarinta. Hannu ta sa ta ɗauke hawayen da suke son sauko mata, ta ɗauke kai a hankali ta ce, "Dukkaninsu ina da burin ganin aurensu kamar kowane 'ya'ya. Na yi tanadi da fatattaki akan rayuwarsu da aurensu. Ban taɓa kawo wani tunanin inda mahaifinsu yake ba zai iya juya ƙaddarar ɗaya daga cikinsu daga zama matar aure kamar kowace 'ya zuwa Nages, wato macen sarki ko ɗan sarki ko jikan sarki wadda iyakacinta da shi kwanciya da haihuwa ne. Ban taɓa tunanin a cikin 'ya'yana akwai wacce ba ta da rabon igiyoyin aure su rataya a kanta ba, sai dai ta zama Nagesteti kwarkwara." Kasa riƙe hawayenta ta yi wannan karan dukkanin jarumtarta, sai dai tana jin nauyi da kunyar bayyanar da damuwarta akan wannan hukuncin nasa, saboda idan ta yi masa adalci ya cancanci ya huta shi ma, saboda ya bautu, ya hidimtu, ya wahaltu duk saboda su da farin cikinsu. Bai kamata ta nuna damuwarta a fili ba, duk da ta san aikin gama ya riga ya gama, tunda har ya baro ta san ya riga ya karɓo shaidar musanyen yanci. "Abal, ka yi haƙuri." Girgiza mata kai yayi yana gyara zama ya ce, "Karki bani haƙuri Jamila, don dama dole zaki ji ba daɗi, sai dai duk ku yi haƙuri, hukuncin da na yanke kenan. Maganar rashin jin daɗi a nan ɗaya ce, wato ta rabuwa da ɗanka. Amma kin san irin rayuwar jin daɗi da Nagesteti ke yi a daular nan, bambancinsu da matan sarautar aure ne. Amma nawa ne suka sauya kaf zuri'ar danginsu daga talakawa zuwa attajirai? Ban da burin 'yata ta shiga dela don ta maida mu attajirai, sai dai ina da burin samun yanci na nima na huta daga bauta. Idan arzikin ya zo ta kawo mana, ba zan ki ba, saboda kowa na son arziki, kowa na son haɗa jini da dela. Don haka nima ba zan ƙi na so samun jikoki daga dela ba, saboda tabbaci ne na har abada da yardar Allah zuri'a mu ta gama bauta, ta shiga mu cikin littafin tarihin dela." Murmushin ƙarfin hali ta saki tana ƙoƙarin miƙewa ta kawo masa kunun madarar nonon raƙumi da sabuwar ɗanyen shinkafar su. Ta ce, "Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi Abal." "Amin," ya ce yana gyara zama ganin ta ɗauko tasar kunun, yana hango haskensa tun daga hannunta. Aje masa ta yi ta fara kwashe kayan da ya zo da su tana kaiwa ɗaki. Ta dawo kenan su Nuru ɗin na shigowa gidan, kowace sanye da dogayen rigunan asalin yadin kuta. Fadima ce a gaba, kyakkyawar asalin brown chocolate kalar fata gare ta. Doguwa ce, tana da jiki kaɗan, musamman kirjinta a cike yake wanda ya sa bayyanar da shafewar cikinta. Nuru ce a bayanta, hannunta riƙe da na Maryam. Nuru doguwa ce ita ma kyakkyawa, mai yellow brown skin, asalin kyakkyawar Amhara. Ba ta yi jikin Fadima ba, amma ta fi Fadima bajewar ƙugu, wanda ya sa ta fi Fadima suturta jikinta da kaya masu faɗi da rashin kamawa saboda ɓoye sirrin kalar siffarta da Allah ya yi mata da jan hankali. Ta fi Fadima manyan idanuwa da fuskar marasa hayaniya, saboda koyaushe fuskar ta is simple, saɓanin ita Fadima da ka ganta zaka san tana da rawan kai da jiji da kai tare da jin kanta saboda kyawunta da take alfahari da shi. Duk da dai Nuru da Maryam sun fita har da ma hasken fata, saboda su mahaifinsu suka ɗauko shine asalin Amhara, wato asalin Ethiopian, sai ita ta ɗauko mahaifiyarsu asalin Hausa da ta surka da Amhara ɗin. Nuru da Maryam kusan halinsu ɗaya na rashin karauniya, kuma Maryam ta fi shakuwa da Nuru saboda ita ce ba ta dukanta ko mata faɗa, saɓanin Fadima da ba ta ɗaukar raini ko kaɗan, faɗa take mata musamman akan yanayin yadda take son gudanar da rayuwarta. Akwai shakuwa sosai da ƙauna a tsakaninsu su duka da iyayensu. Suna son junansu matuƙa, suna kula da junansu tare da tsayawa junansu a koyaushe. Kamar yadda ake karatun addini da na boko, su suna da wani ƙarin karatun, wato karatun al'ada. Sun yi karatun addini daidai misali, sun yi na bokan wanda duk fiye da rabinsa na al'adunsu ne.
Don haka ga baki ɗaya idan ka gansu kai tsaye ba za ka tantance su ɗin musulmai ne ko kuwa, don al'adunsu bayyane suke sosai tattare da su. Ganin mahaifinsu zaune yasa dukkaninsu tsayawa cak suna kallon sa cikin mamaki, banda Maryam da ta karaso da gudu ta faɗo kansa tana masa sannu da zuwa cikin yare. Kallon mamaki su kam suke masa, musamman da suka ga amminsu ita ma su take kallo, zuciyarta fal da tunanin to shin cikin su wace ce za a bayar a matsayin Nagistati. Nuru ba ta da hayaniya, bata iya doguwar hayaniya ba, bare rigima. Baiwar Allah ba za ta iya da gidan sarauta ba, musamman Dela da ke cike da fitintinu na mulki da sarauta saboda yawa da girman Dela ɗin. Idan ma an barta a nan Dela ɗin, idan kuma asalin can daular da ke ƙasar waje aka kai ta, inda asalin daular Dela ɗin take zuba zallan mulkinta, babu yadda Nuru za ta iya rayuwa a cikin asalin zuri'ar Dela samsam. Nuru ba za ta iya ba. Idan kuma Fadima ce, to ita ma akwai babban akasi, saboda Fadima mace ce mai tsananin son juya kanta, ba za ta iya rayuwa cikin wa'inda mulki da iko ya gama ratsa jininsu ba, saboda ita ɗin za ta zama ba kowa bace a cikinsu. Za su juya rayuwarta kamar suna juya kujeran zaman su ne, wanda taurin kai da bakin Fadima zai hallaka ta a cikinsu cikin ƙanƙanin lokaci. Ga sha iya saninta, babban burin Fadima shine auren namijin da ya gama fita hayyacinsa akan santa, wanda ita ce za ta mulke sa cikin gidansu. Burinta na biyu, samun gidan arzikin da za ta juya rayuwarta ta mori kyawunta, bayyanar da shi duniya ta santa cikin jerin kyawawa. Shi yasa babban burinta ya kasance auren koda bawa ne da ke asalin Dela da ke ƙasar waje, wato Giza. Tana da burin komawa can don a can ne za ta samu rayuwar da take, shi yasa take da kyakkyawar alaka mai ƙarfi da Ahmad ɗan babban sarkin fada da ke can Giza, wanda ta shirya ta aminta da aurensa ta bisa Dela ta Giza, inda zai bi mahaifinsa ya same sa a can, wanda sai mai rabo ne ke da sa'ar zuwa can. Numfashin Amin ta sauke tana ɗauke kanta daga kansu, suna ƙarasowa cike da mamaki suke kiran sunan baban nasu cikin bayyana farin ciki da mamaki. Nuru ta ce, "Abal, kana lafiya dai ina fata?" Murmushi ya saki yana cewa, "Alhamdulillah nake Nuru, ganin ku na zoyi." A jiya zuciya Fadima ta sauke tana ƙarasowa ita ma, saboda har zuciyarta ta fara shiga wani fargaba bin da ya ce ya sa ta sakewa ta ƙaraso tana sakin murmushin farin ciki ta zauna gefen Aminsu tana cewa, "Abal, har na ji tsoron ganinka saboda jin labarin yau an rabar da shaidar sauyin yanci." Daga Abal ɗin har Ami tare suka ɗago suka kalle ta da sauri. Zuciyar Amin na harbawa saboda sanin akwai akasin ra'ayi a lamarin, musamman saboda yadda suka saba wa yaransu da rashin takurawa. Fiskewa Abal ya yi yana ɗauke kai daga zancen Fadima ɗin, ya mai da hankali kan Nuru da ke tambayarsa lafiyarsa da ƙafarsa da ke ciwo saboda yawan tsayuwa da ya kashe ƙafafun, saboda wani lokacin yakan fi awa 3-4 a tsaye a Dela gurin aikinsa, ga kuma manyanci sai ƙafafun suke son fara gazawa. Fira suka hauyi sosai da Abal kafin daga baya Nuru ta miƙe ta yi gurin amminsu don taya ta aikin sabuwar da dare da take yi, saboda Abal ɗin da ya dawo. Ba don haka ba kunun madarar raƙumi suke yi su sha abinsu da daddare, saboda 'ya'ya matansu ba sa cin abinci mai nauyi da daddare a al'adarsu, sai ka yi aure ka fara hayayyafa tukunna. Sai magriba suka kammala, lokacin Fadima har ta tayo wankan yamma tana zaune ɗakin su tana shafa jikinta mai ba tare da Nuru ta kalle ta ba. Ta ajiye kallabinta da ta zame daga kanta, dogon gashinta ya bayyana, wanda ya sa Fadima turo baki saboda nata bai yi tsayin na Nuru ɗin ba. Abu uku ne Nuru take da shi duk nata kyawun da take jin dama ita Allah ya ba mawa duk ta haɗa: dirarriyar shape ɗin Nuru da ya fi nata sosai saboda hips da Allah ya ba wa Nura, da ƙarin cikin Nurin da ya fi shafewa saboda ita ta fi Nuru jiki sosai, gashin nan na ukun asalin yellow brown fatar Amhara da Nurin ta ɗauko wanda ya fi nata. Wanka Nurin ita ma ta yo, ta raka Maryam ita ma ta yo, suka zo suka yi sallah dukkaninsu a tare kafin suka ɗunguma tsakar gida suka zauna cin abinci tare da iyayensu. Kallon yadda suke cin abincin Abal ke yi yana karantar su don sake tantance wacce ce zai ba da. Nuri yake kallo sosai yana sake yaba sanyi da natsuwarta, sai dai sam ba zai iya ba da ta ba saboda cutuwa za ta yi, musamman idan ya yi duba da bai san takamaimai waye a cikin Dela za a ba wa 'yarsa ba. Kallon sai maida kan Fadima wadda ke cin abincin a kiyaye, ba ta son ɓata bakinta sosai. Sarai ya san halinta da babban burin son abin duniya, shi yasa zuciyarsa ke wasu wasi a kanta, nan idan ta je giyar daular arziki da mulki suka buge ta, yana tsoron ta zama wata mutum daban saboda tsananin son duniyarta da jiji da kanta yana da yawa.
Kowa ya santa da wannan. Numfashi ya sauke wanda ya sa Ammi kallonsa, saboda ta san tunaninsa, tana lura da shi da yadda yake karantar su. Ita dai tunda abu ne na dole ba za ta taɓa guje masa ba, to a gaskiya gara a bada Fadima, saboda tunda suna da wata 'yar ba za ta iya bari a bada Nuru ba, don ba ƙaramar cutuwa za ta yi ba, ba za ta iya rayuwa a cikin masarauta ba sam. Tsaftatacciyar zuciya ce da Nuru, za su gurɓato musu ita da ruɗin zalamar mulki da dukiya. Gwara Fadima tana da zuciyar son abin duniya, don haka za ta iya gwagwarmaya a cikinsu ta ƙwaci kanta da ma 'ya'yan Nagestati da za ta haifa. Suna kammalawa dukkaninsu suka hau fira da Abal ɗinsu. Bayan Nuru ta tattara gurin, ita da Maryam suka dawo suka zauna. To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kai ƙarshen kashi na farko, sai ku biyo mu a kashi na biyu don jin wane ne Abal za ya zaɓa a cikin wa'innan kyawawan 'yan matan nashi, kuma ya za ta kaya a masarauta.